Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 24, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada da manta da ana sauraron littafin da daga tashar mu ta YouTube. Ta danna mana subscribe. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. A Kurkukun Lokaci da ta gabata, akwai mutumin da ya zo ya bayyana wa Abdin sunansa Kini Nura. Shin duk mutum ɗaya ne da wannan kwamanda da sarkin Biyakis ya tura ya tare sarauniyar, ko kuma dai daban ne? Sati 2 bayan fitar kwamanda Kini Nura daga Biyakis, runduna biyun suka haɗu. Babu wanda ya san haƙiƙanin me ya faru a wajen. To amma jaridu sun bayyana cewa rundunar Ura sun yi nasara cikin sauƙi a kan rundunar Biyakis, kuma sun wuce zuwa Shuren ba ma tare da wata tangarɗa ba. Wannan labari ya ja hankalin Abdin da yawa. Kini Nura shi ne shi kaɗai ya fi kusan kowa ƙarfi a Ura. Shi ne kwamanda guda ɗaya tak da ya kai daular Dekan ƙasa ya ruguza ta. Idan ana batun dabarun yaƙi, hatta a dauloli masu mataki na uku zai yi wuya a samu kamarsa. Izzarsa ta daɗe matuƙa a matakin Sido Deba, sauran ƙiris ya shiga matakin Deba. Abin dariya ne ma a ce wai sarauniyar Ura duk da ita ma ta shiga matakin Sido Deba, ta yi nasara a kansa cikin sauƙi, musamman tunda ba faɗa ma ya fita yi ba. Kawai so yake yi ya tare mata hanya, ya hana ta wucewa. Abdin yana da tabbacin da mutum 5,000 da kwamandan ya fita da su zai iya tare rundunar mutum 20,000. Don muka tsaya wancan karatu, yanzu za mu ɗora. Banda Abdin, wani abu ya ja hankalin masana da dama, kusan da dama sun san akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa, amma waye zai iya yin wani abu a kai? A halin yanzu babu abin da zai hana faɗa a tsakanin Shuren da Ura. Nan da kwanaki kaɗan rundunar Ura za su shiga Shuren su fara kai hari. A lokacin Shuren ba su da mafita banda dai su kare kansu. Daga nan ƙaramin faɗa zai zama babba. Sarkin Biyakis ya yi ƙoƙarin rubuta wasiƙu da dama zuwa Shuren da Ura a kan dai su dakata. To amma abin mamaki, har yanzu sarkin bai karɓi ko da amsa guda ɗaya ba duk kuwa da yawan wasiƙun da ya rubuta. Shin wani ne yake tare wasiƙun yana hana su zuwa? Ko kuma sarakunan ne ba su ga damar ba shi amsa ba? Dole Biyakis ta kirawo taron gaggawa ta zauna a kan wannan abu da ke faruwa. A wajen babban sarki Biyakin ya yanke shawarar zai haɗa ƙarfi da rundunar daular Dadiyan domin dai kwantar da wannan tarzoma. Sai dai kuma akwai wata matsala guda ɗaya. Dadiyan ba sa zaman lafiya da Biyakis, ko kuma a ce babu yarda a tsakaninsu da za ta sa su haɗa kai. Daular Dikan ta fi kowacce kusanci da Dadiyan. Akwai alaƙa auratayya a tsakaninsu. Saboda haka 'yan shekarun baya da Biyakis suka rusa Dikan, Dadiyan ba su aminta ba. Hasali ma sun yi ƙoƙarin tura wa Dikan taimako ta hanyoyi da dama. Tun daga lokacin daulolin biyu ba sa ga maciji. Tabbas Dadiyan ba za su amsa goron gayyata zuwa Biyakis ba. Sarkin Biyakis, babban sarki Biyakin, ya san haka, saboda haka ya shirya domin fita da kansa ya je Dadiyan su tattauna da sarkin ƙasar. Sai dai kafin ya kai ga fita, labari ya zo masa cewa ɓarɓashin daular Dikan da ke ɓoye a dazuka sun haɗa kai da wata runduna da ma ba a san daga inda take ba, inda kuma suka fito domin dai kawo hari babban birnin Biyakis. Jin haka mutanen daular Dadiyan suka fashe da murna. Wasu ma daga cikinsu da ke da kusanci sosai da tsohuwar daular Dikan da ta faɗi, suka fara ba wa sarkin daular shawara akan ya tura runduna su taimaki Dikan wajen dai rusa Biyakis. Sarkin bai amince da wannan shawara ba.
Maimakon haka sai ya rufe ƙasarsa baki ɗaya. Babu shiga, babu fita. Tunda ko'ina a nahiyar ya kaure da yaƙi, babban abin da zai yi shi ne ya tabbatar yaƙin bai zo masa inda yake ba. Amma shi yaƙi ba a gayyatarsa. Ana cikin wannan hali labari ya zo cewa Biyakis sun tura rundunar sojojin haya domin dai su rusa daular Dadiyan. A cewar jaridar Aminiya, Biyakis suna ganin daular Dadiyan su ne suka turo musu ɓurɓushin daular Dikani su kawo musu hari. Saboda haka su ma suka tura rundunar sojojin haya domin dai ɗaukar fansar wannan abu. Yawanci labaran jarida suna kiyayewa da irin wannan abubuwa a tarihi. Zai yi wuya su faɗi wani abu da zai janyo wa ƙasarsu matsala a lokacin yaƙi, domin dai idan yaƙin ya zo har da su zai haɗa. Musamman yaƙi irin wannan. To amma abin mamaki, wani abu da yake ɗaure kowa hankali shi ne ban da wannan karan. Abdin kawai yamutsa fuska yake yi yana karanta labaran. Babu wanda zai ce daga ƙasar Biyakis kamfanin jarida ya fito. Daɗin daɗawa, labarai irin wannan da suka faru a can nesa kuma a filin yaƙi, kowa ya riga ya san suna ɗaukar watanni kafin ma a tabbatar da su kuma a zo a buga a jarida. To amma ban da wannan karan. Komai yana zuwa ne da sauri kuma a tsare a shirye, kai ka ce a gaban 'yan jarida yake faruwa. Abdin ya zaro fida daga jakar tsafinsa ya kuma canza wa jaririn madara, sannan ya ɗan kishingiɗa ya ci gaba da kallon sararin samaniya. Abu ne a bayyane cewa ƙabilar Nanata da ma duk wanda suke tare, saboda wani dalili da Abdin bai sani ba, suna so su jefa gaba ɗayan nahiyar cikin yaƙi. Akwai dauloli biyar a nahiyar idan aka lissafa da daular Dikan da ta faɗi a hannun Biyakis 'yan shekarun baya. Kuma wannan dauloli sun kaure da faɗa a tsakaninsu ba ma tare da kowacce ta yi wani dogon bincike ba. Yaƙi a tsakanin daula da daula yana ɗaukar shekaru masu yawan gaske kafin a ce ya faru. Yawanci sai dai masu mulki su yi ta surutunsu daga nesa ko kuma su gidajen jaridu su yi ta yaɗa labaran ƙananan abubuwa suna ƙara musu girma saboda dai a sayi jaridarsu. To amma dai yaƙi na zahiri irin wannan yana ɗaukar shekaru kafin ya faru. Ɗan ƙaramin misali shi ne rigimar Biyakis da Dikan ta ɗauki shekaru sama da 70 kafin ta juya ta zama yaƙi. Ba don komai ba, saboda dai kowa yana lissafa irin asarar da zai yi idan yaƙi ya kaure. Daɗin daɗawa, akwai tsoffin masana masu ba da shawara. Zai yi wuya su bari wani abu ya faru wanda zai cuci daularsu. Kuma idan aka yi maganar daula, kallo ɗaya idan ka kalla za ka ga ƙasashe ne a cikinta. Duk da cewa ƙananun ƙasashe ne ba manya ba, amma kowace ƙasa za ka samu cewa tana da garuruwa nata da kuma majalisunta da kuma masu ba da shawara. Tabbas a cikin wannan masu ba da shawara akwai mutane masu yawan fikira da fahimta. Abu ne na mamaki a ce dukkaninsu babu wanda ya hango wannan matsala. Saboda haka dai akwai matuƙar mamakin yadda daulolin baki ɗaya suka kaure da faɗa cikin ƙanƙanin lokaci irin haka. Abdin ba zai taɓa kawo faruwa hakan ba ko da kuwa a mafarki. Kamar yadda ko kaɗan bai taɓa tunanin hakan ba lokacin da ya yanke shawarar zuwa wannan nahiya domin dai neman izza. Tuni an yi kusan wata 4 zuwa 5 da juya kurkukun baya. A wancan karan ya mutu kafin ya ga duk wannan abubuwa. To amma duk da haka a wancan karan ya ga rundunar Nanata. Ya ji muryar mutumin da ya kira kansa da Kini Nura. Ya ga ruwan zaiba kuma ya san akwai maƙarƙashiya a ƙasa. Saboda haka ya san cewa wani abubuwa da suke faruwa fa ƙulli ne na cikin gida haɗe kuma da na waje.
Domin dai tabbas sai wannan abubuwa sun haɗu a tare, matsala ta cikin gida da ta waje, a ɗan dogon ilimi da yake da shi na tarihi. Sannan irin wannan yaƙi yake kaurewa. Dole Abdin ya san akwai taimakon mutane masu muƙami a cikin wannan dauloli, kuma wannan mutane makusantan sarakuna, wanda za su taimaka har ma a sace 'ya'yan sarakunan cikin sauƙi. Kuma dole akwai wanda za su ingiza yaƙin ya kaure da wuri haka. Akwai wanda suke faɗa wa gidajen jaridan abin da za su faɗa. Duk da haka ba za a rasa wanda babu ruwansa a ciki ba. Suna iyakacin ƙoƙarinsu wajen ganin sun kwantar da tarzoma, sai dai a bayyane abin ya fi ƙarfinsu. Daɗin daɗawa kuma mutane gama gari wanda ba su ma san halin da ake ciki ba, wanda kuma su ne kaso 99 na gabaki ɗaya daular, su abin zai fi shafa idan ma mutuwar ce ta zo da su za ta haɗa. Daidai wannan lokaci sai wani abu ya faɗo wa Abdin. Laruri Nanata ta kama Juwaira. Tabbas wasu ne suka turo ta ta yi haka. Kuma kamar yadda Juwaira ta faɗa, wanda fa zai je shuren ba fa zai yi yamma ba. Kaga kenan tuni tun da daɗewa Nanata sun shirya kama dukkan 'ya'yan sarakunan daulolin nan, har ma da Juwaira wadda ta daɗe da guduwa daga gida. Tsohuwar ƙabilar suna so su yi amfani da 'ya'yan sarakunan wajen haɗa wannan dauloli faɗa da juna. Wannan lokaci sai jaririn Abdin ya fara kuka. Ya tashi zaune ya duba shi, a lokacin ya kula cewa jaririn ya yi kashi kuma ya ɓata jikinsa. Saurayin ya cije haƙora, ma'abota izza ba sa kashi ko fitsari, anya ko ba zai fara koya wa jaririn nan al'amuran izza ba, ko shi ma ya ɗan samu sauƙi. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai, jikin jariri ba zai ɗauka ba. Ya tashi ya wanke jaririn ya canza masa kaya, amma kuma yana mayar da shi cikin kwandon sai kurum ya ci gaba da kuka. Dole ya ɗauko shi ya rungume yana jijjigawa tsawon lokaci kafin jaririn ya yi bacci, sannan ya mayar da shi cikin kwandon. Ya kalli jaririn ya kuma kalli gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga babu wanda yake kallonsa. Lokacin sai ya fara lissafin guduwa ya bar yaron a nan. Ya miƙe da sauri ya nufi yamma, har ya kusa ƙulewa ya tsaya. A hankali ya juyo ya kalli kwandon da yaron yake ciki. Bayan da dogon lokaci yana tsaye, sai ya juyo ya dawo da baya, ya kuma ɗauki kwandon ya saƙala a wuya. Jaririn yana bacci, bai san an kusa gudu a bar shi a dokar daji ba. Abdin yana so ya ga yadda komai zai kasance a yanzu. Yawan abubuwan da ya sani shi ne yawan nasararsa a gaba, domin shi duk wani abu da yake faruwa a yanzu za ka iya cewa kawai littafi yake sawa yana rubuta shi, yana kuma jiran ya yi amfani da shi ya ci nasara a kan abokan gabansa a kurkukun lokaci da za ta zo. Duk abin da ya sani ana juyawa wannan abin ya zama makami. Sannan kuma abokan gabansa ba fa za su san cewa ya san wannan abubuwa ba. Hakan zai ba shi damar yin nasara domin zai sa makamin da yake da shi ya zama makami ne wanda ba za a iya karewa daga shi ba. Abdin ya fito daga cikin daji ya nufi hanyar komawa garin Nanila. Idan ka ɗauke koke-koken mutuwa, garin a natse yake. Babu wata tarzoma kuma babu alamun wani zai kawo masa hari. Saɓanin babban birnin Biyakis da ke cikin yaƙi a halin yanzu. Abdin ya wuce zuwa gidan da ya tsinci jaririn a 'yan watannin da suka gabata. Tuni dai ya daɗe da yin haka ya kuma binne mahaifiyar jaririn a tsakiyar gidan. Saboda haka babu kowa a gidan a yanzu sai shi kaɗai da jaririn. Ya shiga ciki ya rufe ƙofa. Kai tsaye ya nufi cikin ɗaki, ya nufi guri ya ajiye jaririn kafin dai ya ɗan kwanta. Bayan wani lokaci da ba zai iya ƙayyadewa ba, ya ji ana buga masa ƙofar gida. Ya buɗe ido a hankali yana yamutse fuska. Wata da watanni yana jiran mijin matar ya zo ya karɓi ɗansa, amma bai zo ba.
Wata da watanni yana jiran ‘'yan uwan matar su zo su karɓi ɗansu, ba su zo ba. Sai yau Allah ya kawo wani. Dama can rainon jariri na iyaye ne, musamman iyaye mata. Shi da ba shi da koda budurwa, ina shi ina raino. Cikin farin ciki ya rugo ƙofar gida, ko tambaya bai yi ba ya buɗe ƙofar gida. Wasu mata biyu ne a tsaye da wani namiji ɗan gajere a bayansu. Abdin bai taɓa ganin su ba, to amma yana kyautata zaton ba fa ‘'yan uwan jaririnsa ba ne, domin kuwa ba a zuwa karɓar jariri da wuƙa a ƙugu. Ya aka yi? Ya tambaya kamar bai ga wuƙar da ke ƙugun namijin a ɗaure ba. Macen da ke gaba ta matsa kusa ta ɗan turo hanci kamar tana shanshana shi. Na gaya muku a nan nake jinsa. Sauran biyun suka yamutse fuska. Su ma suna jin ƙanshin jikin Abdin, to amma kuma izzarsa ce take ba su mamaki. Ya sunanka, daga ina ka fito? In ji matar wadda dai har yanzu ba ta daina shanshana shi ba. Ba ku bani amsa ba. Ya aka yi? Wa kuke nema? In ji Abdin. Dukan matan biyu a matakin lardin sammai suke, kuma ba su yi ƙoƙarin ɓoye izzarsu ba. Namijin ya fi su ban tsoro, yanayin izzarsa yana nuna matakin Sido Deba. To amma a cikin tsakiyar idanunsa babu ja irin na matan. Abdin yana so ya ji ya aka yi suka gano shi. Wata halitta muke nema da ta kashe mana ‘yan uwa, in ji matar a natse. Ban san ya aka yi ba, amma ƙanshin rayukan ‘yan uwanmu wanda suka mutu daga jikinka suke fitowa. Sai dai baka da izzar ko da kashe kiyashi. Ina so na ji ko wani ne ya dawo da ƙanshin jikinsa ya ɗora a kanka domin dai yaudari idanunmu. Saboda haka ka bani amsa da wuri, yaya sunanka, daga ina ka fito? Ba shi da izzar ko da kashe kiyashi? An daɗe ba a zage shi ba kamar haka. To amma dai zai iya haƙura. Musamman duba ga cewa babu garin Abd da zai taimaka masa ya kashe wannan mutane cikin sauƙi. Sunana Ila Sanka. Na fito ne daga ƙasar Dikan. Abdin ya san babu yadda za a yi su gane gaskiyar zancen. Na farko dai, shi ba babban ma'aboci izza ba ne, balle ma su ce ya aka yi ba su san sunansa ba. Tunda yawanci za ka samu cewa an san sunayen manyan ma'abota izza. Sannan kuma, tunda daular Dikan ta faɗi, mutanen daular suke ta guduwa suna shiga dauloli na wanda suke maƙwabtaka da su. Saboda hakan ba abun mamaki ba ne da an ga Abdin a wajen ya zo cirani. Wataƙila kawai ɗan laɓewa ya yi zuwa lokacin da ƙura za ta lafa, shi ma ya san inda dare ya masa. Ƙarya kake yi, in ji matar a natse, ko kaɗan yanayin lafazinta bai canza ba. Ba sunanka Ila Sanka ba, kuma ba daga daular Dikan kake ba. Ta karkata kai tana kallonsa. Abin tambaya a nan shi ne, mai yasa ka yi ƙarya? Shin da gaske kai ne ka kashe mana ‘yan uwa? Abdin ya ja ɗan numfashi a hankali, wanda idan baka lura ba, ba fa za ka gani ba. A wancan lokaci da garin Abdu ya ƙara girma, tabbas ya haɗa da wani ɓangare daga rundunar Nanata ya cinye. Idan Abdin zai iya tuna, mutanen da ya cinye daga rundunar tasu ba kaɗan ba ne. Saboda haka dai, yadda mutanen Nanila da Wuran suke mutuwa a yanzu, haka su ma mutanen rundunar Nanata za su mutu. Kaɗai wanda yake da sa'a ne zai tsira. Abdin ya san cewa akwai fasahohi da yawa da ke nunawa idan mutum ya yi ƙarya. To amma baya tuna sanda ya ga fasahar da ke nunawa idan mutum ya yi kisa. Shin ana so a ce duk mutanen da ya kashe daga Nanila da Wuran da sauran ƙauyuka uku da kuma rundunar Nanata duk akwai ƙanshinsa a jikinsa kenan?
Irin ƙanshin da hatta kurkukun lokaci ba za ta iya gogewa ba. Zan baka dama ka faɗi gaskiya, in ji matar. Idan ka faɗi gaskiya ba zan kashe ka ba. Idan kuma ka yi ƙarya zan sare maka kai. Amma kafin nan zan fara kashe jaririn da ke ciki a kan idanunka. Yanayin izza. Tabbas matar ta yi amfani da yanayin izza ta hango jaririn da ke ciki. A nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. A nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci. Sai biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.